Hello?
Salamu alaikum.
Yawwa, mu muka ɗauki sirikinka. Alhaji Mato ne?
Ni ne.
Yawwa, mun ɗauki sirikinka. In za ka kawo kuɗin nan ka kawo kuɗin, in ba haka ba yanzu rijiya za mu jefa shi wallahi.
Me ya muku waye kuke bin sa ko me?
Sai ana bin mutum bashi za a ɗauke shi, gashi nan dai.
Salamu alaikum.
Amma baba.
Na gajiya.
Baba lafiya?
Wallahi ba lafiya ba, ina hannun yan.
Kai, dakata. Abin da nake so da kai, turo min 20,000 yanzu.
To ka gani nan ₦100 ce wallahi Allah a jikina.
₦100?
Wallahi ka san halin da ake ciki fa.
Kai ɗan abubuwan nan na wallahi duk baka yi? Kaga abin da nake so da kai.
Eh.
Ka duba profile ɗina na TikTok. Za ka ga link wanda zai wuce da kai. Za ka ga link da zai wuce da kai yadda za ka yi registration T Hotel. Kuna gani?
Eh.
Yanka yanka.
Kan yanka?
Yanka yanka.
Network, network. Wasu saki network ɗin.
Ya gana jiran shi.
Kana gani?
Ina gani.
Idan ka danna sai ka tafi my wallet.
To.
Sai ka je kai withdraw kuɗi. Lalle lalle yanzu ka kawo, ko baka ji ba?
Ok, yanzu kana nufin idan na sa kuɗi a yanzu za su ban wani kuɗi da har zan samu in zo in kwashi sirikina?
Eh, 3,000 za ka samu kai deposit.
To.
Dan Allah kai sauri.
Muna nan da shi.
To alhamdulillah.
Kai sauri dan Allah.
Madalla da zuwan T Hotel.
Ɗauki wannan rama sai ka yi rama gurin nan wallahi. Hello?
Salamu alaikum.
Yawwa, mu muka ɗauki sirikinka. Alhaji Mato ne?
Ni ne.
Yawwa, mun ɗauki sirikinka. In za ka kawo kuɗin nan ka kawo kuɗin, in ba haka ba yanzu rijiya za mu jefa shi wallahi.
Me ya wai kuke bisa ko me?
Sai ana bin mutum bashi za a ɗauke shi, gashi nan dai.
Salamu alaikum.
Amma baba.
Na gajiya.
Baba lafiya?
Wallahi ba lafiya ba, ina hannun yan.
Kai, dakata. Abin da nake so da kai, turo min 20,000 yanzu.
To ka gani nan ₦100 ce wallahi Allah a jikina.
₦100?
Wallahi ka san halin da ake ciki fa.
Kai ɗan abubuwan nan na wallahi duk baka yi? Kaga abin da nake so da kai. Ka gani?
Ina gani.
Idan ka danna sai ka tafi my wallet.
To.
Sai ka je kai withdraw kuɗi. Lalle lalle yanzu ka kawo, ko baka ji ba?
Ok, yanzu kana nufin idan na sa kuɗi a yanzu za su ban wani kuɗi da har zan samu in zo in kwashi sirikina?
Eh, 3,000 za ka samu kai deposit.
To.
Dan Allah kai sauri.
Muna nan da shi.
To alhamdulillah.
Kai sauri dan Allah.
Madalla da zuwan T Hotel.
Ɗauki wannan rama sai ka yi rama gurin nan wallahi. Hello?
Salamu alaikum.
Yawwa, mu muka ɗauki sirikinka. Alhaji Mato ne?
Ni ne.
Yawwa, mun ɗauki sirikinka. In za ka kawo kuɗin nan ka kawo kuɗin, in ba haka ba yanzu rijiya za mu jefa shi wallahi.
Me ya wai kuke bisa ko me?
Sai ana bin mutum bashi za a ɗauke shi, gashi nan dai.
Salamu alaikum.
Amma baba.
Na gajiya.
Baba lafiya?
Wallahi ba lafiya ba, ina hannun yan.
Kai, dakata. Abin da nake so da kai, turo min 20,000 yanzu.
To ka gani nan ₦100 ce wallahi Allah a jikina.
₦100?
Wallahi ka san halin da ake ciki fa.
Kai ɗan abubuwan nan na wallahi duk baka yi? Kaga abin da nake so da kai. Ka gani?
Ina gani.
Idan ka danna sai ka tafi my wallet.
To.
Sai ka je kai withdraw kuɗi. Lalle lalle yanzu ka kawo, ko baka ji ba?
Ok, yanzu kana nufin idan na sa kuɗi a yanzu za su ban wani kuɗi da har zan samu in zo in kwashi sirikina?
Eh, 3,000 za ka samu kai deposit.
To.
Dan Allah kai sauri.
Muna nan da shi.
To alhamdulillah.
Kai sauri dan Allah.
Madalla da zuwan T Hotel.
Ɗauki wannan rama sai ka yi rama gurin nan wallahi. Kuna ganin dai shaidar withdrawal ɗina, kuma ina fatan kuna nan kuna jin daɗin kuma naku. T Hotel dai ya sa mutane da dama waɗanda ba su ƙarasa gini ba sun ƙarasa, waɗanda kuma ba su yi ginin ba suna nan suna yi. Ina fata ku ci gaba da kasancewa da ni kamar yadda nake lalubo muku abubuwan da kuke samun kuɗi da wayar hannunku. Wayar hannunku ya kamata ku san cewa ana samun kuɗi da ita. Idan ka duba profile ɗina akwai link da zaka gani da zaka danna zai wuce da kai yadda zaka yi registration. Ka sa lambar wayanka, ka samu password ɗinka mai kyau ka sanya kamar yadda kuke gani a haka, sannan ka danna send. Za su tura ma code wanda da ka sa a ciki shikenan ka yi register T Hotel ɗinka. Ka fara da mafi karanci 3,000 domin ka ga yadda gane abin yake. Yadda yau ya cika kwanaki 30 cif cif da farawa.
Kuma na tabbata dukkanin waɗanda suka yi da wuri sun samu wannan riba. Wannan shine withdrawal ɗina na yau.
A uban jagwal.
La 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 la, Allah kawo mu kashi.
Wannan shine gida, uban jagwal.
Wannan kana nufin shine gida?
Ai wannan gidan shi kawai nake so mu buga mu kwashi.
To gadarsa kai ka kasa karasawa ko kuma a'a, jagwal ɗin za a buga?
Jagwal za a buga saboda mai gidan ne ya ba mu aiki. Kuma bai cika mana kuɗin mu ba.
Kun yi daidai. Kaga dai da ragowar aiki. 90,000 za ka bashi kuɗi hannu cash and carry.
Haba uban jagwal, me haka?
To ka tsaya kai shawara.
Kaga.
Eh?
Ƙara min wani abu.
Wallahi babu ƙari. Babu ƙari in ka siya. Waye ne? Ah.
Gidan wa ake ciniki ne?
Wannan gidan.
Gidan nawa?
Ɗan sanda ne kenan.
Da Allah rabu da shi, da Allah ba ni.
Na cike 100, na siya 100.
Kawo.
Tunda na hukuma ne.
Kawo.
Eh.
Gidan nawa za a yi ciniki?
Sannan kuma ba kuɗi zan baka cash ba. Withdraw zan yi maka a T Hotel. Ka san T Hotel sha yanzu magani yanzu. Yanzu nan za ka yi withdraw ka ji ɓaram.
Harkan nan da ake buga ta wannan application ne?
Yadda za ka samu za ka rasa. To ake zuwa Lagos ma a mota.
Samun.
Ko ka je ko ka dawo.
Da Allah samun, rabu da shi. Samun.
Samun.
In gina gida miliyan kusan 19 ka ce ka sayar 60,000?
Jagwal ɗin fa kenan. Kaga idan ka karɓi ɗarin ma zo ka ga wani abu. Kaga wannan abu? Ka gan shi? T Hotel. Ka danna kai registration, ka iya sa abin da za ka sa kai recharging. Ka gani?
Magana ta
In kai recharging ka sa ko 3,000 ne, na tabbata za ka iya gina wani a Somalia.
To in dai haka ne kuwa, ai na siyar.
Ka siyar?
Eh, ba shi kuɗin. Sai mu je mu sa mu ba tilin tilin.
Wannan shine babban.
Amma abin da nake so da ku, babu ba gurin ba makabarta ba ce farko?
Ba makabarta ba ce.
Ka tabbata?
Uban jagwal.
Na ga suna fa katanga da filin idi. Bari in zagaya baya in gano ainihin location ɗin gun nan.
In kaga ana rubuta wani guba ta ba nan bane.
Wai tsawon rusu yake?
Rubutu ake.